Noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma tattaunawa da duk wanda sunansa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da Alhaji Ali Shitu Abdullahi, Executive Chairman na masu hada-hadar harkar gwal da canji da ke nan Rivers State, wato Calabar.
Cross River.
Cross River, Calabar, inda za mu ji daga bakin shirin kai da za mu so mu ji cikakken sunan ka, matsayinka da hada-hadar kasuwanci da kuke gudanarwa.
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Ali Shitu Abdullahi, wanda wasu sukan kira na Ali Arigwate a nan a kasuwar mu ta canji da take a jihar Cross River, Unguwar Gobiri. Ni dai yau ina tsammanin cewa a harkar canji ina ga ina da kusan shekara 20, 19 zuwa 20 da fara hada-hada harkar canji da kuma shi kansa mu'amala irin ta gold kuke da kika magana. So a gaskiya zan iya cewa alhamdulillahi da irin ni'imar da ya mana a wannan harka ta canji da muke a nan, tun kafin mu shigo, yadda muka samu iyayenmu suna gudanarwa, muka zo muka ɗora a ciki, ko suka jawo mu suka samu a ciki muka shiga. So a babban abin da zan iya ba da misali da shi na ci gaba shine cewa a lokacin da na shiga, ina tsammanin ba su fi duka ba ki kwashe ma ya ƙaramin mota ba yadda muke a kasuwar gaba ɗaya. Amma yanzu ina tsammanin cewa duk da kasancewa gurin canji na Kalaba ƙaramin guri ne, amma za ki same mu yanzu, ina tsammanin za mu kusan mu 100 a ɗan wannan ɗan street da ke gani, ɗan gurin nan. Za mu kusan mu 100, daga 80 da wani abu zuwa 100. Ƙara jan su a harkar muna saka su, kuma muna da tsare-tsare masu kyau a harkokinmu, saboda kasancewar ita mu'amala ta harkan canji har da gold ɗin ma mu'amala ce ta amana. So lalle nan mu muna tsaurara a harkokinmu saboda mu tabbatar cewa dukkanin dukiyar wanda ta shigo gurinmu ta fita yadda ta shiga lafiya, ta fita lafiya ƙalau cikin kiyawar Ubangiji. So gaskiya muna da tsare-tsare sosai, mun samu ci gaba fiye da tunanin ku.
Mai girma ciyaman, muka dawo ɓarin gwal, wani irin nau'in gwal kuke gudanarwa?
Eh, a munan gaskiya gold ɗin da muke gudanarwa a nan shine kaman shi zai je saida ko kuma zai canza zuwa wata kadara, zai ɗauka ya saida, ya maida ya yi amfani da kuɗin. To yawanci mu irin wannan muke saya a nan gaskiya, ba ma samun ɗanyen gwal balle in ce muna saya, amma dai akwai wanda an ce suna yi a wani waje, amma dai mu nan ba a kama da shi gaskiya.
Muka dawo ɓangaren canjin dala.
Na'am.
Wani irin nau'in canji kuke?
Eh, muna canji gaskiya kala daban-daban. Kamar ni a yanzu zan iya ce miki ina canji kusan kowane kuɗin kowace ƙasa bayan dala. Muna sayan dala mu canza ta, muna sayan pounds, muna sayan euro, muna har ma da kuɗin Kamaru, wanda na ji ƙila ko 'yar Kamaru ce ke, kin tambaye ni ko na taɓa shiga Kamaru. A kuɗin Kamaru, musamman shi kuɗin Kamaru ma lokaci mukan yi shi fiye da dala, mukan same shi fiye da dala kasancewa muna kusa da su. Musamman idan aka ce an fara kasuwancin koko ɗin nan, idan yana kwanciya wani lokaci, to idan ya dawo ana kasuwancinsa, gaskiya kusan ina cewa na kusan mun fi harkan sefa fiye da dala ma wani lokaci.
To yanayin hada-hada kasuwanci yake tafiya? Shin akwai season ne ko ya abin yake?
Eh, gaskiya ne, wani lokaci shi sa na gaya miki kaman yanzu kaman ita sefa, idan koko yana tafiya, to gaskiya an fi mu'amalar sefa sosai. To haka nan ita kanta dala, sai dai ita dala in ta canza da ne take ba da season, amma yanzu kusan ba ta ba da season gaskiya. Yanzu kusan season ɗinta yakan tafi da 'yan siyasa ne, amma da kuma season ɗinta mukan ɗauke shi ƙarshen shekara ne. Duk lokacin da aka ce shekara ta zo ƙarewa, saboda baƙi da suke dawowa, to za ki samu cewa lokacin season ta ya zo. Amma dai yanzu gaskiya kusan ba ta da season irin wannan.
Ranka ya daɗe, aƙalla kamar yadda ka faɗa kana jagoranta aƙalla mutane 100 ko ma fiye da haka. Ta fannin shugabanci, wane ƙoƙari kake na kare haƙƙin al'ummar da kake jagoranta? Wane gudunmawa kake ba su?
Eh, shine daman kin san shi tsarin shugabanci wani abu ne mai ake cewa mai ƙoƙo da rufi wani lokaci.
Muna bakin ƙoƙarinmu gaskiya mu tabbatar cewa, kamar yadda na faɗa muku a baya, mun kare amanan mutane duka. To shi shafin a ɓangaren amana ɗin nan ya shafi daman kula da dukiyar mutane da kuma kula da zamantakewan tsakani. So kamar wannan ƙoƙarin da muke, muna da dokoki wanda yake dama mun samu wasu, sannan shigowar mu kuma muka ƙirƙiri wasu muka sa, wanda yake domin duk mu tabbatar da cewa kowa ya samu 'yanci na kasuwancinsa da gudanarwa yadda ya kamata, ba tare da cewa na samu tsangwama wurin maƙocina ko kuma shi ma maƙocina ya samu tsangwama wurina ba. To duk muna da tsare-tsare masu kyau domin gudanarwa mai kyau, insha Allah.
Ta yaya kake magance baza gurbi?
Eh, shi ma duk muna yi ƙarƙashin dokoki. Yanzu daga ƙaramin misali da zan baki shine cewa kin san ko ina akan samu irin wannan da kike faɗa, ana samu daga kwastoma da ke kawo kaya, kuma ana iya samu daga cikinmu. So duk shi ma mun sa ƙarƙashin doka. Misali, kin ga kamar in ce kuɗi mara kyau, abin da ya shafi kasuwanmu, duk mutumin da muka sama, inda ɗan kasuwanmu ne, muka same shi da kuɗi mara kyau, muka bincika, muka kuma samu cewa muka same da laifin ya sa ta siffa ha'inci ne, alal haƙiƙa korarsa muke, ba kuma a dawowa. Idan mun kori mutum ya tafi kenan, ba zai dawo ba. To sannan a haka shi ma yake ga kwastoma kuma, duk kwastoman da ya zo mana da kuɗi mara kyau, mukan tsare shi a nan, mu kira hukuma, mu kira headquarter 'yan sanda ko kuma dai dukkanin hukuma mai kusa da mu, domin sun umarce mu da mu haka, sai mu sanar da su su zo su tafi da mutumin domin su je su bincike shi, su bi kuma diddigi ta inda ya samu wannan kuɗi mara kyau ya zo da shi. To wannan su ne hanyoyin da muke bi muke magance irin wannan matsalolin, kaɗan daga ciki kenan, insha Allah.
Mai girma ciyaman, a ƙarshe za mu so ka tallata wannan kamfanin naku mai albarka, wa la'alla ko da wani zai ga shirin na ya sha'awar mu'amala da ku.
To na'am, a kamfanin ku ko?
Kamfanin ku.
Ok, ko namu, kamfanin mu. To mu kamfanin mu shine, duk da cewa muna da issue da gwamnati yanzu, har zuwa yanzu ba mu kai ga ainihin samar da sabon license ɗin a hannunmu ba, amma dai tsohon license ɗinmu da muke amfani da shi ne Shanono Bureau de Change, wanda shi branch ne muka sa shi a nan a Calabar, headquarters sa a Kaduna ne, sannan muna da wani branch ɗinsa a Abuja. To insha Allahu, amma muna kan processing ɗin sabon kamfanin da za mu ɗora insha Allahu, amma dai shi ma zai tafi ƙarƙashin wannan sunan ne idan ya zo, da izinin Allah. So dukkanin wanda zai neme mu a Calabar, muna nan a Anguwan Bagobiri da take cikin garin Calabar kenan. Sannan kuma duk wanda zai nemi branch ɗinmu yana nan a Abuja, sannan a headquarter mu yana nan a Kaduna duka, insha Allah ta'ala.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken adireshin ku da lambar waya ga mai
Mu a nan shine number 22 Bagobiri kenan, da yake a nan Calabar. Number waya kuma 80832620183.
Fatan alkhairi ga masu kallo da sauraro.
So, masha Allah, ma muna muku godiya wanda kuka saurare mu, Allah kuma ya taimake mu baki ɗaya. Kuma da kuka zo, Allah ya mai da ku lafiya, Allah kuma ya taimake ku ya ɗaukaka kamfanin ku gaba ɗaya.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da mai girma ciyaman. Ranka ya daɗe, mun gode.